إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Amma ba da ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a cikin wannan makaranta mai taken addu'a wal irshad a ƙarƙashin wannan masallaci mai albarka da yake nan Cité Dipte, anguwar Cité Dipte kenan, Kurwa Rouge. Allah ya haɗa mu domin ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa kowane mako a kowane lokaci irin wannan a daidai wannan rana, a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na babban malami al'imamu Abu Zakariya Yahya ibn Sharf al'imamu Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda kuma shine halkanmu ta 172 daga cikin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi mai dumbin alkhairi. Yau muna 30 daidai ga watan Rajab, shekara ta 1447 hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya dace 19 ga watan farko 2026 miladiya. Allah ya sake haɗa mu domin ci gaba da wannan karatu. Kuma yan uwa idan ba su manta ba, muna karatu a ƙarƙashin babi na 56, babu fadlul ju'i wa khashunatil aish wal iqtisari ala al-qalil, wanda karatunmu ya tsaya ne wancan mako a ƙarƙashin hadisi na 500 na 499, kenan 500 ba ɗaya, wanda yau za mu tashi hadisi na 500 daidai a cikin wannan babi. Kamar yadda muka saba, mukan ƙoƙarin ba da amsoshi wasu daga ciki da 'yan uwa suka turo domin wayar da kai ko faɗakarwa ko abin da ya shahi karatun da muka gabatar ga masu tambaya. Mukan ƙoƙari wajen tsamo tambayoyi daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka turo, saboda yawan su ba za mu iya cewa kowane sati ba sai mun ba da tambayoyin da ɗan uwa suka turo. Kenan in mutum ya turo tambayar sa, kamar da nake tsara nanatawa, kenan mutum ya yi haƙuri. Ɗayan biyu, yau da gobe za mu kai ga tambayar mutum. Na biyu kuma, wani bi tambayar takan yi a amsa ta sati 2, wata guda da ya wuce, ba za mu komo mu sake irin wannan amsar wannan tambaya ba, saboda tambayoyin sukan ɗauka mana lokaci sosai. Mukan diba kuma tambayoyi da suke da ma'ana, waɗanda suke da amfani, kuma tambaya ta neman ilimi. Tambaya ta farko, wannan yana tambaya dangane da ko faɗakarwa dangane da masu jiya. Ina shi cikin karatun da muka gabatar satin da ya wuce na cewa a sha hankalin masu jiya, malam dan Allah, da kula da sallar marasa lafiya. Ita sallah lokaci gare ta ƙayyadadde. Allah na cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Abinda za mu ɗauka shine sallah babu wani lokaci da aka keɓance mutum aka ce kada yayi sallah. Kowane hali kake ciki, sallah tana wajibi a kanka, babu ramko kanta, sai waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya keɓance, yake cewa yayin da uzuri ya gitta musu, ɗayan biyu, in ma mutum ya manta, in ma mutum kwana ya ɗauke shi. Sallah tana da lokaci. Babu lokacin da aka ɗauke ma mutum sallah sai lokaci guda biyu. Babu wanda aka ɗauke ma sallah duk halin da kake ciki sai lokaci guda biyu. Lokaci na farko Shine mantuwa. Afuwan, lokaci na farko shine mutunan da ya hita daga cikin hayyacinsa, mutunan da cuta ta kama sa, yana likita ko yana gida, ya hita daga cikin hayyacinsa, wannan an ɗauke masa sallah, ba ta wajibi kansa. Ko da sati ɗaya yayi a some, idan ya farko babu ramuwa kansa ga waɗannan sallolin da bai samu ba. Da matar da take haila ko matar da ta aifu take jinin aihuwa, waɗannan su kaɗai ne aka ɗauke ma sallah. Amma mu san da cewa ita sallah babu wani hali da ɗan adam zai shiga cikin shi ya ce an ɗauke mishi sallah. Duk halin da kake ciki, idan lokacin sallah ya yi, to sai ka yi ta a daidai gwargwadon yadda za ka iya ba da ta. Cikin halin tahiya ba a ɗauke ma mutum sallah ba. Cikin halin rashin lahiya ba a ɗauke ma mutum sallah ba. Cikin halin ƙaƙanikaye da duk mutum zai shiga ba a ɗauke mutum sallah ba. Da za a kama ka a sa ka gidan kasu, a liƙe ka, a hana ma hutowa, ba a ɗauke ma sallah ba. Babu inda aka ce mutum ya tara sallah biyu ko uku ko huɗu ya zo ya yi su saboda wani uzuri da yake ciki. Duk halin da kake ciki, idan lokacin sallah kaga zai kubuce maka, wata sallah za ta shigo, to wajibi ne gare ka ka zo da wannan sallah a cikin kowane hali kake ciki. Ana sallah ko da babu arwalla, sai a yi taimama. Ana sallah ko da babu taimama, ana sallah babu arwalla, babu taimama. Musan da cewa haka. In muka duba cikin Suratul Ma'ida, ayar da al-Imam al-Bukhari ke cewa ayatut tayammumi, Allah na cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wannan shine asali. Duk lokacin da mutum zai yin sallah, idan yana da iko ga ruwa, to wajibi ne yayi arwalla kafin yayi sallah. Idan babu ruwa, sai Allah madaukakin sarki yake cewa: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa, sai ce falam tajidu ma'a, sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Yayin da kuka shiga halin da babu ruwa, ko kuna cikin halin balaguro, ko kun sadu da iyali babu ruwan yin wanka, gashi kuma ko kun biya buƙatar ku kun je bayan gida babu ruwa, sai Allah ce sai ku yi taimama da ƙasa. Sai Allah ce sai ku shafi, wamsahu bi wujuhikum, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Allah sai ce ku shafi fuskokinku da hannayenku, minhu, daga ita wannan ƙasar. To asali ana sallah ne da arwalla. In babu abun yin arwalla, ko babu ruwa, ko babu lahiya, sai aka ce kai taimama. To idan kana cikin wani yanayi, kana cikin mota, mai mota bai tsaya ba don ku yi arwalla ko don ku yi taimama. Kana cikin jirgi, mai jirgi ba tsayawa zai ba in ba ya kai wurin saukarsa ba. Ga lokacin sallah yayi, lokaci zai wuce. Duk halin da kake ciki, an liƙe ka ana ma hutowa saboda wani laifi ko wani jarabawa da ta afka ma, babu wurin arwalla, babu taimama, to wajibi ne ga mutum yayi sallan nan a daidai halin da yake ciki. Fa innahu yusalli ala hasabi halihi. Mutum zai salla a duk halin da mutum yake ciki. Kada ka taɓa bari ka haɗa sallar azhar da al'asar ba halin balaguro kake ciki ba. Kada ka taɓa yarda ka haɗa salloli guda uku. Duk uzurin da kake ciki, duk rashin lahiyar da kake ciki, in lokacin sallah yayi, wajibi ne ka zo ma wannan sallah a daidai wannan lokaci da kake ciki, kowane iri ne. In babu ruwa, ka yi taimama. In babu taimama, ana sallah babu taimama, babu arwallah, ana sallah haka. Kuna fahimta ko? Don mutane da yawa suna afkawa cikin kuskure. Mutum ya ce an liƙe shi gidan kasu, ko an liƙe shi sulluru, an hana mai hitowa, an amshe mai riga, ko mutum ya ce yana cikin mota ya haɗa azahar da la'asar da magariba wai saboda halin balaguro. Wallahi wannan babban jahilci ne. Babu lokacin da aka ɗauke ma mutum sallah wai don uzuri na rashin lahiya, ko don uzuri na rashin ruwa, ko don uzuri na babu ƙasar yin taimama. Abu na gaba, bisa ga marasa lafiya.
Ku sani da cewa masu jiya, ku kula da marar lafiya ku yayin da kun ka kasance kuna cikin halin jiya. Duk tsananin ciwon da mutum yake ciki, duk tsananin halin da mutum yake ciki yayin da yake kwance bai da lahiya, in dai yana cikin hayyacinsa, to wajibi ne yayi sallah ala hasabi halihi, a daidai halin da yake ciki. Asalin sallah da tsaye ake yin ta. In ba a yi da tsaye, sai a yi ta da zaune. In ba a yin ta da zaune, sai a yi ta da kwance. In jiki bai motsawa, sai a yi ta da ma idanuwa da ishara. Ya danganci mutum ya tambayi malamai, ya zo makaranta, ya ake sallah da kwance. Amma wallahi summa tallahi, duk mutunan da ya mutu ana bi ne sallah, wallahi ya shiga uku. Kuma rashin lahiya ba uzuri ne ba. Don haka masu jiyan marasa lahiya, ku rinka kula da majiyatanku. Yayin da kai kake jiya kai sallah, to yi ƙoƙari ma wanda yake mai jiyar marashi lafiya, to na sadda shi wani lokacin sallah yayi. In ma ya tashi zaune yayi arwalla yayi sallarsa. In ba zai iya ba, yayi taimama. In ba zai iya yin taimama ba, a yi masa. In ma babu mai ka masa abun taimama, shi sallar shi haka nan, ba sai yayi arwalla ba, ba sai ya taimama ba. Amma ka kwanta jiya wai an sama serum, ko kana likita, ko an yi ma hoshi, ko an yi miki hoshi, wai mutum yayi kwana ini guda bai sallah ko guda ba, kuma ya san halin da yake ciki, yana cikin hayyacinsa, wallahi in ka mutu ka shiga uku Allah. Kuma wannan masu jiya, ku kula, ba karamar mas'uliyya bace kan dukkan wani mai jiyar marashi lahiya. Shi yasa bai dacewa ma a sa jahili ya rinka jiyar marashi lahiya. Wannan ma shi bai damu da sallah ba, balle yayi sallah, wai uzurinsa yana jiya, to balle ya sa wanda ma marashi lafiya ya tashi ya sallah. Kaga summun bukumun umyun kenan ko zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Ana son in za a sa mutum yayi jiya, a samu mai ilimi wanda ya san addini, wanda ya fahimci addini. Amma sallah, babu lokacin da ake barin sallah dan uzuri. Wasu kiyaye, babu lokacin da ake barin sallah dan ciwo. Ba a barin sallah dan ana cikin jirgi, ana cikin balaguro. Ba a barin sallah dan ana cikin mota. In mai mota bai tsaya ba, ku yi sallah ko a haka nan, ko da babu arwalla, ko da babu ƙasar da za a yi taimama. Wani zai mamaki, wallahi wannan babu saɓani tsakanin malamai. Ana sallah babu arwalla, babu taimama, in hali ya kama babu, ko na rashin lahiya, ko babu wurin da an saka an liƙe ka cikin ɗaki, an hana ma hituwa kai sallah. Yau sai kai ta zama ini guda, kwana 2 babu sallah, wai dan babu ruwan arwalla, ko dan baka da tufafin sawa, ko dan akwai hitsari wannan wurin. Shi namiji, dama dama mata, namiji babu lokacin da aka doke mai sallah sai in ya suma, ya hita daga cikin hayyacinsa. Kuma ba ce mutum ya rama ba fa. Shi yasa ita sallah babu ramkonta, ku kiyaye, sai ga wanda kwana ya doke sa ko koyan manta. In ka ramka sallah, waye ce ka ramka? Menene uzurin da ya hana ma sallah haka zo kana ramkon sallah? Kun ga shi yasa dan babu ramkon sallah, in mutum bai da lahiya yana da Ramadan, sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya bar wannan azumin, in ya samu lahiya sai shi rama. In mutum na cikin balaguro, aka baka dama, kana iya ka ɗauki azumi ko ka sha. Haka su ma mata yanda suke haila ko aihuwa, sai aka ce su ashe azumi, daga baya sai su rama. Dan a nuna maka sallah ita bata da ramko, sai aka ce mata in suna haila duk kwanakin da za su yi ba su ramkon sallah. Mata in suna jinin al'ada duk kwanakin da za su yi, wallahi kamar da mai ahalar yake cewa fa hafiz ala salatika fa innaha a'zamul ibadat. Ka kiyaye sallaka, dan sallah ita ce mafi girman ibada. Musamman mata su kiyaye. Mace da za ta zuwa wurin aure a hada azhar da la'asar, har sai an zo gida a yi magariba da isha'i da azhar da la'asar saboda biki. Ko kai dan kasuwa kana cikin mota, ba azhar ba la'asar, wai dan babu taimama, babu ƙasar taimama, wai dan ina cikin mota. Wannan jahilci ne mai girma, Allah ka kare mu. Dan haka ku kiyaye salloli, babu lokacin da aka doke mutum sallah sai in su ma yayi ya hita daga cikin hayyacinsa. Amma duk cutar da ke tare da kai, duk yanayin da kake da hanshinka waje suke ana ganin su, in dai ka san halin da kake ciki, wallahi in lokacin sallah ya a tunatar da kai Ko kai ka tuna lokacin sallah ka yi ta ala hasabi halik, akan yanayin da kake ciki. Dan addinin namu galibinsa ana yin sa ne da ra'ayi ko yadda na ga dama, ba a auna addini da hankali. Wani zai ce, to malam, ya za a yi sallah babu ruwa, kuma ya za a yi sallah babu taimama? Wanda ya ce a yi da taimamar ko wanda ya ce a yi da ruwan, kuma shi ya ce in babu taimama hali ya kama na darura, to ana yin ta babu taimama, babu arwalla. Wannan na ƙarshe yake cewa, malam, da Allah a ja hankalin maza su rinka aswaki. Mace ce wai a ja hankalin maza su rinka yin aswaki. To su ma matan a ja hankalinsu su ma su rinka yin aswaki. Shi aswaki sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ibada ce, kuma yana tare da zamananci. Shi yasa hadisi da ya zo sai yayi amfani kan lafazi kan duniya da kuma lahira dangane da abin da shahi aswaki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirrabb. Take cewa Annabi ya ce shi aswaki tsarkaka ne, tsabta ce ga baki. Kaga wannan amfanin duniya ko? Ka tsabtace bakinka, ka hidda ma bakinka datti. Sai Annabi yake cewa mardatun lirrabb, kuma aswaki na jayo yardar Allah. Yin aswaki na jayo ma yardar Ubangiji. Kaga an samu amfanin duniya da ka gyara bakinka, ka tsabtace bakinka, kuma sannan ka samu yardar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya so ya wajabta ma dukkan musulmi yin aswaki so 5 ga wuni saboda muhimmancinsa. Yadda za ka yin sallah take wajibi, yadda za ka azumi take wajibi, amma saboda rahamar Annabi da jin tausansa ya ce wallahi ba dan al'ummata in tsananta musu ba da na wajabta musu yin aswaki so 5 a kowane wuni. Kai ka san yana da muhimmanci. Mu rinka yin aswaki muna goge bakinmu, zai ƙara muna lahiya ga baki, zai ƙara muna lahiya ga gaɓuɓuwanmu, zai sa waɗanda suke tare da mu su so mu. Asuwaki na sa soyayya da ƙauna. Asuwaki na kawo lahiyar haƙora, na kawo lahiyar gaɓuɓuwa. Sannan asuwaki na jayo yardar Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi yarda da kai saboda kurum tsabtace baki da kake yi. Maza da yawa suna cuta ma matayensu, mata da yawa na cuta ma mazansu. Duk yadda kin kai kwalliya, duk yadda kin ka sa turare, idan nan na iska marar wari, wallahi zero. Idan baki ba tsaftace shi ba, duk yadda ka yi kwalliya, duk yadda ka sa turare, idan ka zo kana magana matarka tana jin ko mutunan da kake ma magana yana jin warin bakinka, wallahi gaban za ka yi. Kuma zai kawo kyamar. Da yawa maza suna kyamar matansu saboda ba sa aswaki. Mace ta yi kwalliya, ta sanya turare, ta yi ado, ta sa sarƙa, ta sa jan baki, ta sa duk abin da za ta sa, amma sai ta zo tana magana tana warin baki, ba ta yi aswaki ba, ta manta. Sai kaga wannan kwalle da ta yi duk ta koma aikin banza. Haka kai ma ka sha shayi, ka ci goro, ka sha koko, kuma ka zo gida baka goge baki ba, ka zo kana hira da iyalinka, Allah Allah take ka ƙara maganar da kake idan ka gusa ka bata wuri. Bale ayi maganar a sumbanci juna. Annabi na sumbantar, yanzu baki mai wari ta ya za ka sumbanta shi? Kuma abu ne galibi ba a faɗa ma mutum fa, ana jin nauyin faɗa ma. Kana magana kusan wani, Allah Allah yake karwai bakinka ka kusa, kuma ba zai iya faɗa ma ba saboda bakinka na wari. So nawa kai aswaki ga wuni? Akwai lokuta, shi yasa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci cikin aswaki yake. Aisha take cewa Annabi in ya shigo gidansa, abu na farko da yake fara yi kafin ya fara magana da kowa, aswaki yake farawa. In ya shigo gida fa, take cewa in Annabi ya tashi daga barci, daga kwana, kahin shi ma kowa magana sai ya sa aswaki ya goge bakin shi. Kahin shi magana. Amma an tashi da sahe bakin ki na wari, Baki goge baki ba, wataƙila kin wanke ido. Kuma goge bakin ba wai shi kan kansa goge baki karanta shi ya kamata ya ake goge baki. Masu ma goge bakin wasu ba su iya goge bakin ba. Bari mu haɗa muku lokuta, akwai lokuta guda shidda da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwarsa kowane lokaci aswaki yake yi. Lokaci na farko, Annabi in ya tashi daga kwana, kahin shi magana, ikoyi sunna ce kuma lahiyar cikinka ne. Annabi bai magana sai ya yi aswaki. Annabi in ya shigo gida, kahin shi komi sai ya yi aswaki. Annabi in zai karatu Alkur'ani sai ya yi aswaki, saboda haƙura da baki wata matattara ce, turaku ne na faɗin lafuzzan Alkur'ani, kuma ya zamanto yana wari. Annabi in zai sallah sai ya yi aswaki, in zai magana sai ya yi aswaki. Amma kai ka zamna cikin rayuwarka babu aswaki, baka yi aswaki su, la haula wala quwwata illa billah. Wata rana na yi sallah bayan wani kusan wani da ya ce Allahu akbar, sai na ji zuciyata ta tashi. To dan uwa ya ce bale da asuba. Annabi in ya tashi wallahi kahin shi komai aswaki yake fara yi. Mu sai mu ta ɗoka wallahi, shi yasa Annabi ya ce ku yawaita istighfari kuma ku rinka neman ma gafara da yan uwanku. Sai kaga ka haɗu da annoba da zunubi mai girma gaban Allah, kai baka san ma ya aka ka same shi ba. Ka zo sahu ka daidaita da wani, ka cutar da shi saboda warin baki. Ka cutar da shi fa, Allah zai hidda maka, zai hidda masa haƙƙinsa na warin baki. Kai baka san ma ka cuce shi ba, amma ka cutar da kanka kuma ka cutar da ɗan uwanka. Mu kiyaye yin asuwaki. Asuwaki yadda ake yin sa, maza da mata mu san yaya ake asuwaki. Ba wai ƙasusuwa haƙora ake gogewa kaɗai bai ana asuwaki. Kuna fahimta? Ba ƙasusuwan haƙora ake gogewa kaɗai ba. Don wani yana asuwaki amma sai ka ji bakinsa na wari. Asuwaki kana iya yin sa da brush, da makilin, pat kenan. Kana iya yin sa da icci. Amma al-afdal in ma ka yi da brush da makilin da pat ɗin, ka ƙoƙari ka samu ɗan iccen ka ka rinƙa sa aljihu lokaci lokaci ka rinƙa goge bakinka. In ana asuwaki, bayan an tsabtace haƙura, an goge haƙura, ana zozawa sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa. Ana komawa ne saman kuma dasishi, dasishi, saman dasishi can bayan asuwakinka ya yi tafshi, ka goga saman dasishinka, ka goge shi tsaft, sannan ka huddo halshenka, ka zuro halshenka, ka hiddo shi, ka yi shahaya. An gane ko? Sai ka rinka zozawa sama da ƙasa, saman halshi. Kuna fahimta ko? Saman halshi ana gogawa sama da ƙasa. Wannan datti, kingin tuwo, kingin kunu, kingin shayi da yake ɗan farewa ga halshi, kana gogawa, kai kanka in ka zaudo zaka ga wani kunu-kunu. Miyonka ne, dauɗa ce, ƙazamta ce. Cikin haƙura da wajen haƙura duka ana gogewa, kuma ana yin sama da ƙasa da tsakanin huduna, tsakanin haure da haure, ana gogawa, ana gogewa tsakanin haure da haure. Dan in kayi haka gugu gugu tsakanin haure da haure akwai laka-laka, ba laka ce ba, biskit ne. An gane ko? Shayi ne. Shi yasa sai kaga muna kyamar juna, musamman ma'aurata. Ka kusanto matarka babu daɗi baki. ‘Yan uwa, mu rinka ƙoƙari mu gyara. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kawo mana lahiya ta gabubuwa. Kuma duk mai aswaki sai ka iske ya mutu da haƙuransa, insha Allah. ‘Yan uwa, mu gyara. Gaskiya ba ta da daɗi. Wallahi muna cutar da matanmu, kuma su ma matan wasu suna cutar da mazansu waɗanda ba su aswaki. Ba a yarda a ji bakin mutum musulmi na wari ba, ba a yarda ba. Yadda kake kawo kana datti, haka haƙura na yi. Kana magana cikin iska na bugawa, ƙura na shiga cikin haƙuranka, dauɗa na shiga, ka ci tuwo. Mu rinka mu'amala da aswaki kowane lokaci. So shidda Annabi yake aswaki a kowane lokaci: in zai karatu Alkur'ani, in zai shiga gida, in ya tashi daga kwana, in zai sallah, duka sai yayi aswaki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu rinka kulawa da wannan. Allah ka samu dace. Mun ci lokaci, ƴan uwa masu albarka, abin da ya sauka kenan wanda za mu amsa na tambayoyi.
Wannan wata ma muhadara ce daban. An ka ci la haula wala quwwata illa billah. To Allah ka samu dace. Mun tashi hadisi na 500. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, hadisi daga Sa'ad dan Abi Waqqas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa inni la awwalu al-arab rama bi sahmin fi sabilillah. Muna karatu cikin babin da ke magana kan falalar talauci da kuma wadatuwa da kaɗan na da abin da Allah ya baka na daga abinci ko abin sha ko sutura, da kuma nisantar sha'awoyi na rayuwar duniya. Sa'ad dan Abi Waqqas yake cewa, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa inni la awwalul arabi, ni ne na farko daga cikin Larabawa, rama bi sahmin fi sabilillahi, wanda ya halba kibiyarsa saboda Allah. Wannan abin da yake alfahari da shi kenan. Ka san komi na addini, in kai ne na farko za ka yi alfahari da wannan. Shi abin da yake alfahari shi ne na farko wanda ya sha kibiya. Kamar waɗanda aka taɓa kashewa a cikin musulunci, su ne waɗanda aka kashewa fi sabilillahi. Mutum na farko wanda aka kashe fi sabilillahi wane ne? Eh? Ya ɗaliban ilimi, na ji kun yi shiru. Lima? Na farko daga cikin shahidai waɗanda aka kashe fi sabilillahi. In ba ku ba da amsa ba, sai dai in liƙe littafi mu tashi. Eh? Eh? Masmu Yasir. Jamil. Sumayya da mijinta Yasir su aka kashe shahidai na farko, mata da miji ne, mahaifan Ammar ibn Yasir radiyallahu anhum ajma'in. Su ne na farko da aka kashe saboda Allah a cikin musulunci. To haka shi ma Sadu dan Abi Waqqas yake cewa ni ne na farkon Larabawa wanda ya ja kibiya ya halbata saboda addinin Allah. Wannan shi ma ku kiyaye sa. Yake cewa wala qad kunna naghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lana ta'amun illa waraqul hablati ko hublati. Yake cewa mun kasance muna tahiya wurin yaƙi, shine wala qad tabbat kunna naghzu, mun kasance muna tahiya wurin yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma lana ta'amun illa waraqul hublati, ba mu da wani abinci da za mu ci face kunnan wata itaciya da ake kira hubla. Za a tai wurin yaƙi babu abincin ci sai wannan kunnan itatuwa da ake kira hubla. Sai ke cewa hadha samra ko wa hadha samuru, da kuma wannan kunnan itatuwa na magarya, ita ce as-samura, kunnan itatuwa na magarya. Ba su da abincin da za su ci, kuma za su tai wurin yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma lahum ta'amun, ba su da abincin ci illa waraqul hublati, face kunnan itatuwa, kunnan wannan hubula da kuma kunnan magarya. Yake cewa hatta in kana ahaduna la yadau kama tadau shatu ma lahu khaltun. Yake cewa hatta ɗayan mu zai kasance yana yin bayan gida kamar yadda akuya take yin bayan gida, malahu khaltun, bai da wani garwayi. Ma'ana nan da aka ce yadau, ma'ana inda qada'il haja, yayin biyan buƙata. In ya tafi wajen biyan bukatarsa, ma'ana ya tafi bayan gida, haka suke bayan gida yadda kaga awaki ko raƙumi na bayan gida mulmulallan nan, haka bayan gidansu ya kasance suna bayan gida haka nan. Yace malahu khaltuni, bai da wani garwayi, babu wani garwayi a ce a'a an hada ai kunnan itatuwan ne da wasu ɗiyan itatuwa, ko an hada kunnan itatuwan ne da wani abinci. A'a, babu wani garwayi dangane da kunnan itatuwan nan, haka suke bayan gida. Ka san wannan abin bayan gida da kaga awaki na yi, ba wai nau'in bayan gidansu, a'a, nau'in itatuwan da suke ci ne. Ko kai yanzu ka koma kana cin kunnan itatuwa, wallahi sai kaga ka koma bayan gida irin na raƙumi, mulmul mulmul mulkin nan, haka za ka rinka yin shi. Yanayin cin kunnan itatuwa shi ke kawo haka.
Da za ka rinka ba su wani nau'in abinci, kamar ba su kunnan itatuwa na wani masa, na wani cawa, wani kunnan gujiya, wani harawa, ka rinka ba su tuwo su rinka ci, sai kaga bayan gidansu ya rinka irin yadda kake yi, ma'ana game. Ai kana ganin wani in suka sha kasari sosai ko suna zawo ko su wani bayan gida in suna cin dussa sosai, ai zaka ga shanu da ake ba abinci, wanda suke cin abinci ba kunnuwan itatuwa ba, kana ga masu cin hauyi da dussa da ake ba su, za ga bayan gidansu ba irin na awaki ne ba. To ko kai ka rinka cin kunnan itatuwa kadai kana tamna su kamar da dabbobi ke ci, haka za ka ware bayan gida. To da a nuna maka yanayin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaki za a tafi fi sabilillahi, ba su da abincin da za su guzuri da shi. Daji za a rinka zuwa ana cin kunnan itatuwa, bai da wani garwaye. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Malaka cewa al-khublati bi dhammi al-kha'il muhmala, ana ma kenan ana ma ha'un damma, wa iskanil ha'il muwahhada, ana ma kenan ha'un ba'un ana mata sukun. Yake cewa wahiya sam al-muwahhida, yake cewa wahiya samuru, yake cewa wahiya samuru, abinda ake kira samuru, yake cewa nau'ani, wahiya samuru ana nufin kenan wannan kunnan magarya, magarya kenan. Yake cewa nau'ani ma'rufani, waɗannan itatuwa guda biyu sanannu ne, min shajaril badiya, a cikin dazuzzuka na ƙauye, na ƙauyuka na ake samun waɗannan hublaƙin nan. Nan gaskiya ko ni ban san wannan hubla ba, amma in ka zo ƙasashen Larabawa kana ganin waɗannan kunnuwan uku cikin hadama, amma ba magarya, magarya daban, hubla daban. Magarya ce as-samura kenan. Yake cewa dan ya faɗa ma menene kenan hubla, yake cewa waɗannan nau'ukan itatuwa ne guda biyu waɗanda ake samu su a cikin ƙauye, dazuka na ƙauyuka, nau'ani ma'rufan, sanannu ne ga mutumin da yake cikin ƙauye. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda a gare shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta, muttafaqun alaihi. Annabi da kansa yake roƙo, yake cewa ya Ubangiji, ka sa arzikin iyalan Annabi Muhammad ya kasance kenan takaitacce, mai kore yunwa, mai kore yunwa, ma'ana kutan gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Annabi ke wannan addu'a, Allah ka sa arzikin iyalan. Muka ce a duk lokacin da ka ji an ce ali fulan, da shi da ‘ya'yansa da matansa da jikokinsa duk suna ciki. In ka ce al fulan, kaka ce a iyalin shi ake nufi kadai. Wancan sati mun yi bayani kamar yadda Allah yake cewa mun dammarar da iyalan Fir'auna, ai ba su da aka dammarar ba, har da shi. Allah ya ce mun turo ma Annabi Musa, annabi mun turo ma iyalan Fir'auna Annabi Musa da Harun. Ai ba iyalansa kadai aka turo ba, har da shi ogan ko Fir'auna. To an ce alu fulan ana nufin mutum da zuriyarsa gaba ɗaya, ma'ana da iyalansa duka, ka ce ba da wani ba. To shi yasa annabi yake wannan addu'a, yake cewa ya Ubangiji, ka sa arzikin iyalan, ma'ana arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasance huta, ma'ana gwargwadon buƙata, mai kore yunwa. In an samu gobe ma sai a nema, in an samu yau gobe ma a nema. Haka annabi yake wannan addu'a. Mu kuma Allah ka sa in kowa kuɗi cikin Niger, Allah ka sa an goma in kowa kuɗi. Matsala ce kuɗi, matsala ce babba, sai ka tai gaban Allah. Allah dama ya ce muna sai an tambaye mu ga duk abin da Allah madaukin sarki ba mu na ni'ima. To kashi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke roko. Qala ahlul lugha, maluman lugha suke cewa wal gharibi, da baƙin kalmomi, baƙi na kalmomi, ma'ana qutan, abin da suka fasara qut ai ma yasuddu zamaq, abin da ke kore yunwa kuro, abin da ke kore yunwa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙa. Kaga Annabi bai taɓa roƙon Allah ka sa in kowa kuɗi ba, Allah ka arzita ni. Kashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙo. Arziki ba aibi ba ne ba, amma in mutum ya same shi yana tare da matsala. Kuɗi suna canza ɗan adam, suna canza ɗan adam. Duk da malamai suke cewa kuɗi ba sa canza ɗan adam, kamar da wasu suke cewa, ma'ana kuɗi ba sa canza ɗan adam, mulki bai canza ɗan adam.
Ilimi bai canza ɗan adam. In ka ga mutum ya samu kuɗi ya canza, to dama canzajje ne, rashin kuɗin ne yasa bai canza ba. In ka ga mutum ya samu kuɗi ya sake abokai yana girman kai, dama rashin mulkin ne yasa ba wanda zai ma girman kai. Baka da ko da laban da girman kan mi za kai mai. To amma yanzu in ya samu sai ya canza ko? To amma kuɗi suna da haɗari kuma suna da amfani. To kashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙo. Allah ka samu dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa, wallahi alladhi la ilaha illa hu, in kuntu la'atamidu bi kabadi ala al-ard min al-ju' wa in kuntu la'ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'. Allahu al-musta'an. Abu Huraira yace, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da wanda babu abin bautawa da gaskiya da dacewa da cancanta sai shi kadai Allah. In kuntu la'atamidu bi kabadi ala al-ardi, na kasance ina dogara saman antata akan ƙasa. In kuntu la'atamidu, na kasance ina dogara bi kabadi akan antata, antashi, alal ardi, saman ƙasa. Ma'ana shi ɗaure cikinsa akan antashi, ya dogara ga ƙasa saman anta. Yace saboda yunwa. Yake cewa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju', na kasance ina samo dutse in ɗarma shi ga cikina saboda yunwa. Ɗaura dutse, ya samo wani abun ɗaurewa ya aza dutse ga cikinsa, sai ya sa wani abun ɗaurewa ya mace cikin da dutse ciki, wai dan shi dan dama dama. In yunwa ta sha maka, ka gwada haka nan ka gani, zaka shin dan ba wai yunwa ke taya ba, zaka shin saboda mace cikin da mace hanji, zaka shin dan sauƙi sauƙi na yunwar da ke tozartarka da yunwar da ke makuro ma cikin makoshi, zaka shin dan sauƙi sauƙi, an mace ciki, an mace shi. To haka Abu Huraira ya ce na kasance ina yi. Yake cewa wala qad qa'adtu yawman ala tariqi alladhi yakhrujuna minhu. Yace wata rana tabbat qa'adtu yawman, wata rana na zauna ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu. Wata rana sai in komo in zamna akan hanyar da mutane ke wucewa, hanyar da mutane ke wucewa. Famarra bi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fatabassama hina ra'ani. Ina nan zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo yayin da ya ganni, sai Annabi ya murmushi da ya ganni zaune, shine fatabassama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi hina ra'ani, yayin da ya ganni zaune akan hanyar da mutane ke wucewa. Ba bara yake ba, a zaune dai zaman shi yayi. Ba ka taba samun sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bara. Duk halin da sahabi zai kasancewa, ba za ka taɓa samun ba sahabi ya zo ya bara ba. Wannan kuma shine sunna. Annabi ya taɓa bara sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai lokacin da zai wayi wa gari bai da komi. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Yake cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganni, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, wa Arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi. Annabi ya gane abin da ke huskata kuma ya gane abin da a cikin zuciyata. Annabi ya gane abin da nake ma zaman. Yunwa ce ta sani zo na zamna. Annabi ya gane. Saboda suka ce labarin zuciya a tambayi wanda Annabi ya kalli Abu Huraira ya gane abin da ke tare da shi. Shi yasa sai Annabi ya murmushi. Ana zaman yunwa. Bayan Annabi ya yi murmushi, sun maƙala, sai Annabi ya ce, Abahir, ya kai Abu Huraira, Abahir. Wannan Abahir tasgiri ne, wannan hirkin nan tasgiri na Huraira, tasgirinsa ne. An ce Huraira kamar Musa ne, abinda ake kira Abu Huraira kenan, baban Musa. Kenan hir, kenan tasgirin Huraira, Huraira kenan Musa, Aba Huraira, baban Musa. Haka ake kiran Abu Huraira. Sai Annabi ce, Abahir, ya kai Abu Huraira. Qultu, sai Abu Huraira ya ce, labbaika ya Rasulullah, na amsa maka ya ma'aikin Allah. Qala, sai Annabi ce, ilhaq, biyoni, Biyo bayana. Wa madha fattaba'tuhu, abu annabi yattahi ya wuce, fattaba'tuhu, sai ni bi bayan annabi. Fadakhala fasta'adhana, annabi sallallahu alaihi wasallam sai shiga cikin gidansa ya nemi izini. Annabi yayi sallama, ya nemi izini shiga gidansa. Fa udhina li fadakhaltu, ni ma sai aka yi mini izini na shigo gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa wajada labanan fi qadhin, annabi dai shigo gida sai iske nono cikin wani koko. Qadahin, ko kace koko ko kace kwaf. Yan ce koko wani bai san abin da koko ba. Eh, an san koko ko? An dai ce eh ba koko. Kenan kamar a ce abin da za a dan wahe na duma, in ma na ce duman wani bai san duman ba. Kenan wani dan mu ce kwaf da shi an kai sani ko kwaf. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske madara cikin kwaf. Zamanin annabi ai babu kwaf na roba, amma mu tai akan haka. Ya ce ƙwarya kenan kuma babban mamakaci, an ce koko ƙaramin abu, an ce ƙwarya daban take ita, ƙwarya babba ce ai. Shi koko dan ƙarami kamar irin abin da ake yin gyandama da shi ta susu. Yaho yana ta jeho kalmomi, an san gyandama. Zaman birane duk ya bata samari. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai iske madara cikin, ko kace madara ko kace nono, fi qadhin, a cikin kokon nan, a cikin kwaf. Fa qala, sai annabi ya ce min aina hadha al-laban, a ina aka kawo muku wannan nonon? Qalu, sai iyalan annabi suka ce ahdahu laka fulanun, ai wane ne ya kawo maka shi hadiya kyauta, au fulanatu, ko wanci. Kenan tsakanin ko an ce wani ne ya kama annabi ko wata ta kama annabi kyauta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa abahir, ya kai Abu Huraira. Qultu labbaika ya rasulullah, sai ni ce amsawarka ya ma'aikin Allah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Huraira yana jiran a ce amshi sha shanye, tunda dama yunwa ce ta hudo shi, saboda tsananin yunwa har cikin shi yake daure, ba komai cikin ciki, yunwa ba ta lokaci guda ce ba. Sai annabi ya ce masa Abu Huraira, marmakon a ce sha Abu Huraira ishrab, annabi sai bai ce ba. Sai annabi ce ilhaq ila ahli suffati fada'uhum li, kai Abu Huraira tahi zuwa wajen ahli suffa, waɗancan waɗanda sun ka zo sahabbai barjat, waɗanda sun kai wajen mutum 300. Malaman tarihi suke ce ahli suffa suna kai mutum 300. Annabi ce tahi wajen ahli suffan nan, fada'uhum li, ka kirayo mini su. Qala, sai Abu Hurairah yake cewa Ahlus suffati adyaful islam, su waɗanda ake kira Ahlus suffa baƙin musulunci ne. La ya'una ala ahlin, ba sa sabka akan wasu iyali. La ya'una ala ahlin, ba su da wasu iyali ko guda a cikin wannan gari. Wala malin, kun ba su da kodala. Wala ala ahadin, kun ba sa zuwa wurin kowa. Baƙi ne da suke zawwa, mutanen Makka da sauran yankuna na ƙasar Larabawa da suke zawwa, ko da suka zo lokacin an rabe gidaje waɗanda al'ansar suka ba muhajirun, an rarrabe masu rabawa, an ko da suka zo duka an ƙare, babu wurin zama da za su yi sai ‘yan rohuwa da aka yi kusan masallacin Annabi. Ko yanzu ka je Madina wajen masallacin Annabi, wajen shiga rauda, akwai wani wuri nan da an kaɗan killace, har yanzu yana nan inda ruhunsu take. To shine Abu Hurairah yake fassara mana su ne bakin musulunci waɗanda ba sa zuwa wurin kowa, ba sa sabka wurin kowa, ba sa da wasu iyali, sannan kuma ba sa da wata dukiya. Wa kana idza, haka ne ko? Yake cewa wa kana idza atathu sadaqatun ba'atha biha ilaihim, ya kasance an kama annabi sadaka sai annabi ya tura musu Ahlus suffa, annabi sai ya tura musu gaba ɗaya, saboda shi annabi bai cin sadaka, annabi bai cin sadaka da iyalansa duka ba su cin sadaka. To an ka sadaka, an ce ga abu sadaka aka kama annabi, an ka ce sadaka ne, to annabi duk sai ya tura musu. Walam yatanawal minha shay, annabi bai amfani, bai duka komai cikin abin da aka na sadaka. Wa idza ataituhu hadiyatun, yayin da aka kama annabi hadiyya kyauta, arsala ilaihim, sai annabi ya tura musu. Wa asaba minha, shi kuma sai shi amfani da wani abu daga cikin sadaka kyautar da aka kama masa. Wa ashrakahum fiha, sauran sai ya rarraba musu, yayi tarayya da su, ma'ana shi amfani da saura, sauran sai ya bashi. Kenan an kama annabi sadaka komi bai taba, duk tura musu yake. Amma an kama ya kyauta sai shi dan amfana da wani abu, su ma ya amfanar da su da wani abu, saboda annabi bai cin sadaka sai dai kyauta. Ana iya bambanta kyauta da sadaka ko?
Suna da bambanci, don wani bai iya bambanta kyauta da sadaka. Sadaka daban, kyauta daban. Ita sadaka ana bada ta ne ga mabukaci, ita kuma kyauta ana bada ta ne koda kana da hali, koda ba mabukaci kake ba. Shi yasa aka ce in mutum yayi suna ko in mutum yayi layya, sai aka ce rabi ya kasa shi kashi uku, ko ya ci rabi da shi da iyalansa, ɗaya cikin uku, ɗaya cikin ukun yayi kyauta, ma'ana ya ba abokanansa ko da sun yi layyar. Na sadakan kuma sai a ba masu bara, Allah shi baku, masu cewa Allah ya baku mu samu. Marmakon su ce Allah ka bamu mu ma mu bada, su ce Allah ya baku. Kullum addu'a da suka yi ma masu dukiya kenan, Allah ka ba, Allah ya baku mu samu. Ka ta dawama cikin bara, akwai rashin hikima. To in an kama annabi kyauta sai shi raba, ya ɗauka shi ma ya yi amfani da abun. Walam yata, sai yake cewa in an kama annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashrakahum fiha, annabi sai shi tarayya da su cikin kyautan nan. Yace fasa'ani zalika, wannan abin da annabi yace in kirayo su sai bata min da rai. Abu Huraira bai ji daɗin magana annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa a kirayo waɗancan. Dan nono ne aka, kuma Abu Huraira yace annabi ya gane abin da yake tare da shi na yunwa. Amma sai annabi ce a kira waɗancan sauran jama'a. Abu Huraira ce fasa'ani zalika, wannan abin ya bata mini da rai. Fa qultu, sai ni ce wama hadha al-labanu fi ahli suffati, kaka wannan dan nonon zai kasancewa ga mutanen ahli suffa, mutum sama da 300, a ce an kira dan nono cikin kwaf, ya mi za su yi da wannan nonon? Shine wama hadha al-laban, wannan nonon ya bai taka kara ya kara ba fi ahli suffa, ya da aka sa cikin mutanen ahli suffa. Sai ce kuntu ahaqqa an usiba min hadha al-laban, yace wallahi ni ne cancanta da wannan nonon. Yake cewa ni ne cancanta da wannan nonon sharbatan ataqawwa biha, in kwadanye shi dan in samu karhin jikina. Shi ya cancanta shi shanye wannan nonon, yace ataqawwa biha, dan in samu karhin jiki, in samu kwari, shine ataqawwa da wannan nonon saboda yunwa da yake ci. Yake cewa fa idza ja'u, yayin da suka zo, amarani, sai annabi kuma ya umarce ni, kuntu ana u'tihim, ni ne kasance ina rarraba musu shi. Yace wa ma asa an yablughani min hadha al-laban, yace bana tsammanin wannan nonon zai kawo gare ni, don da mutane na da yawa kuma shi za a sawa ya rinka raba musu. Shine yace wa ma asa, yace bana tsammani an yablughani min hadha al-laban, wannan nonon ya riske ni in same shi, bana tsammanin haka. Yace walam yakun min ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam buddu, kuma ya kasance ba makawa a yi ma Allah da manzansa da'a. Yin da'a ga annabi, yin da'a ga Allah ba makawa, dole a yi masa da'a. Dole yin annabi ya ce abu, dole sai ka yi shi ko da baka su. Amma ya ce wallahi wannan ban ji daɗin abin da annabi ya ce ba, na a kirayo wani, kana jin yunwa ga ɗan abinci fala guda na mutum guda, sai a ce wani ta yi kira mutum bakwai, kuma ka san abincin nan ne za a ci, ka san su ma mabukata ne. Inda ce aka a kirayo masu kuɗi sai shi tsammanin wani abu za a samu, amma ya san waɗancan ire-iren shi ne, su ma suna na jiran jiran take jiran suka yi tawa daga sassa, su ma suna cikin jin yunwa. Ya ce amma tun da annabi ya bada umarni, wallahi dole a yi da'a ga Allah, dole a yi da'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce fa ataituhum, sai ni tai wurin su, fa da'awtuhum, na kira su su duka, fa aqbalu, suka fuskanto, suka zo, wasta'zanu, suka nemi izinin shigowa gidan annabi, fa adhina lahum, sai aka yi musu izini, duk sun ka shigo gida. Wa akhadhu majalisahum min albayti, kowa ya riƙe wurin zaman sa a cikin gidan annabi, kowa ya samu dan wuri ya zamna. Qala, sai annabi ya ce abahir, ya kai Abu Huraira. Qultu, sai nace labbaika ya rasulullah, cikin maraicewa na amsa maka ya ma'aikin Allah. Amma Abu Huraira yana nan yana jin abin da yake ji. Qala, sai annabi ya ce khuz, abinda Abu Huraira yake tsammani ko zai afku. Annabi ya ce khuz fa'atihim, amshi wannan kof na nono ba su. Qala, Abu Huraira ya ce to ya ma'aikin Allah. Fa akhadhtu alqadaha, yace sai na amshi wannan kokon, na amshi wannan kwaf. Faja'altu u'tihi ar-rajula fayashrabu hatta yarwa, sai in ɗauko wannan kwaf in ba wani mutum daga ciki, yayi tasha, yayi tasha, hatta yarwa, har sai ya koshi. Summa yaruddu alayya alqadaha, sai ya maido min wannan kwafkin. Fa'utihi ar-rajula, in ɗauko wannan kwaf in sake ba wani, fayashrabu hatta yarwa, ya sha, ya sha, ya sha, shi ma sai ya koshi. Summa yaruddu alayya alqadaha, sai ya sake maido min wannan kwaf in dake da nono ciki, fayashrabu hatta yarwa, shi ma wancan Ya sha, ya sha, ya sha, sai ya ƙoshi. Summa yaruddu alayya alqadah, ya sake maido mini wannan nonon. Hatta tahaitu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da kowa ya sha aka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine na ƙarshe. Wa qad rawiya alqawm kulluhum, dukkan mutane kowa ya sha, duk sun sha. Yace fa akhadha alqadaha fa wada'ahu ala yadi, sai annabi ya amshi wannan kwafkin da ke da nono ya riƙe shi ga hannunsa. Fa nazara ilayya fatabassama, sai annabi ya kalli Abu Huraira ya murmushi. Fa qala, sai annabi ya ce Abahir, ya kai Abu Huraira. Qultu labbaika ya rasulullah, sai ce amsawa ka ya ma'aikin Allah. Qala, sai annabi ya ce baqitu ana wa anta, yanzu da ni da kai ya saura, duk sun sha, yanzu sai mu biyu, kaga za a yi. Qultu, Abu Huraira sai ce, sai nace sadaqta ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, lalle kai gaskiya, da ni da kai dai mun kai saura. Qala, sai annabi ya ce uqud fashrab, kaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce izauni ya kai Abu Huraira, sha. Yace faqa'attu fasharibtu, kurum sai na zamna na shiga shan madaran nan, na shiga shan nonon nan. Faqala, sai annabi ya sake cewa ishrab, sha Abu Huraira. Fasharabtu, fasharibtu, na ci gaba da sha. Yake cewa fa ma zala yaqulu ishrab, annabi bai gushe ba yana cewa sha Abu Huraira, sha Abu Huraira. Yace hatta qultu la wallazi ba'athaka bil haqqi ma ajidu lahu maslaka. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, cikin nan nawa babu wurin sa wani abu yanzu. Ya sha, ya sha, ya sha, ya koshi. Qala, sai annabi yake cewa arini, ba gwada mini nuna kenan, nuna mini shine arini, nuna mini. Fa ataituhu alqadah, ya ce sai ni ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kwafkin da ke da nono ciki. Fa hamidallaha ta'ala, annabi sai ya gode ma Allah, wa samma, kuma ya ambaci Allah, ya ce bismillah, wa sharibal fadlata, annabi sai shanya abin da ya saura sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana tare da abubuwa masu yawa. Mahallu shahid cikin wannan abun da muke karantawa cikin wannan babi namu, akwai darussa masu yawa cikin wannan hadisi, amma abin da za mu ɗauka gaba, Abu Huraira ya kasance yana kwana da kwanaki tare da yunwa, har yana ɗaura cikin shi da dutse saboda tsananin yunwa da yake shi. A cikin wata ruwaya ko ma cikin wasu nuskohi da ke hannunku, za a samu wata nuska da ta zo akan cewa Abu Huraira zuwa yake bakin hanyar da mutane ke wucewa. In ya ga mutum ya zo zai wucewa, sai ya ce sai in kira Umar ko Abubakar, in ce ya Ababakar, wannan akwai wata aya cikin Alkur'ani ban fahimci fassara ta ba, da Allah fassara mini. Sai Umar ya fassara ma Abu Huraira wannan aya, sai ya ce ka gane? Sai ya ce ya gane, sai shi kama hanya shi wuce shi. Ya ce Abubakar ma ya biyu, nace ya Abubakar, fassara mini wannan aya, ban fahimce ta ba, me take nufi? Ya ce wallahi ba aya ce ban gane ba, yunwa ce nake shi, ina tsammanin ko wani daga cikin su ya ce mu tai gida Abu Huraira, amma ba su fahimce shi ba. Ya ce annabi kadai da ya zo wa da ya gane ni sai murmushi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Hibban ya kawo ruwaya yake cewa akwai lokacin da Abu Huraira ya ce wallahi sai da ya kwana 3 bai ci komi ba, faɗuwa yake yana suma. In ya faɗi ya some, ya ce yara sai su ce Abu Huraira ya haukace. Ya ce wallahi ba haukacewa ne ba, yunwa ce. Yake cewa ya taɓa tahiya, yunwa da ta yi mishi tsanani, annabi ya kira shi. Ko da ya zo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam tare da waɗannan ashabu suffa nan suna nan, ya ce ko da ya zo an ci abinci, ya ce kwana 3 bai ci abinci ba. Abin da ya zo yake cewa ana cin abinci, ya zo iska ana cin abinci, yake cewa da ya zo babu wanda ya gane shi, ya ce har ɗagowa shi kai haka da annabi ya gane shi, ya ce Abu Huraira shigo ka ci abinci. Ya ce amma wallahi ba a mai magana ba, annabi bai mai magana ba. Ya ce sai da kowa ya ce ya ƙoshi, ya ce abin da ya yi saura bai wuce ɗayan hannu ba. Ya ce annabi sai ya tattaro ya tattaro wannan abin da ya saura, ya ce ya kai Abu Huraira zo. Ya ce wallahi da annabi ya ma wannan abincin addu'a sai da na zo na ci na ci na ci na ci sai da na bar saura. To kadiba sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suka ƙara rayuwarsu. Abu Huraira fa duk cikin sahabban annabi babu wanda ya shi rawaito hadisi. Duk kuma shekara 3 ne tare da annabi, shekara 3 dududu. Har sahabbai suke mamaki, ya kai Abu Huraira, ya aka yi kai kowa rawaito hadisai bayan shekara ta 7 ne ma bayan hijira kan musulunta?
Yace wallahi na kasance bana sai bana sai da kurum zama nake tare da annabi, ina jira annabi shi hito in dahe mai. To kadibo abincin da kwana 3 bai ci komi ba. Haka samu wai wani na nan na cin mutuncin waɗannan sahabbai, yana zagin su, yana cewa ba mutanen ƙwarai ne ba. Suna da dama su waci su tai su nemi kuɗi, wasu ma masu kuɗi ne suka laƙe ma annabi, suka ba da dukiyarsu. Mutumin da zai kwana 3 bai ci komi ba saboda yunwa, wai har ka samu wani takadari, wani tambadadde ya zo yana zagin su, yana cewa ba mutanen ƙwarai ne ba. Musamman waɗannan karnan Yahudawa, karnan Yahudawa masu waɗannan aƙidodi, 'yan Shi'a da 'yan ƙaliƙatu. Waɗannan Yahudawa ne suka ba su kwangilar cin mutuncin musulmai da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dubara da suka zo su yi, sun san in sun zo kai tsaye suka ci mutuncin Annabi, dukkanin musulman duniya ba za su gamsuwa da su ba, ba za su samu mabiya ba. Amma sai suka fara da cin mutuncin waɗannan sahabbai, ‘yan Shi'a kenan. Su kuma ‘yan ƙalaƙato sai suka ɗora a kan cin mutuncin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda sahabban suka amso sai suka ci mutumci, suka ce ba su yarda da wannan ba. Su kuma ‘yan Shi'a suka koma suna cin, wallahi annabi ne suke so su ci mutumci, amma rashin sanin cewa mutane ba za su yarda ba, suka koma suna cin mutuncin sahabbai. Inda za ka gane, kai ne kana zaune tare da mutane, sai aka ga wani nan yayo marisa, yana tambele sama hanya, yana faɗuwa, ya sha ƙwaya, ya sha giya. Sai wani ya zo ya ce, ai wane da kuke gani mashayin wane, abokin uban wane ne. Kuna fahimta? Abokin uban wane ne. Yanzu wa yake so ya ci mutuncin? Babanka yake so ya ci mutuncinsa. Ba ho babanka ya ce bai shagiyar, an gane ko? Ba babanka ya shagiyar ba, abokin babanka an ka ce. Amma za ka ji ba daɗi, za ka ji da kai ake, amma bai ce babanka ba. To haka su ma waɗannan mutanen suna fakewa ne annabi ne suke so su ci mutuncinsa. Duk wanda kake da aboki aka ce abokin wane ba mutunan, kana da aboki an ka ce tambadadde ne, tsinanne ne, la'antacce ne, wallahi kai ake so a ci mutuncin ba abokin ba. Shi yasa suke cin mutuncin iyalan annabi, su ci mutuncin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai hatta maluman sunna dangane da abin da ya shahi tsakanin sahabbai ake cewa ayi shiru, al-imsaku amma shajara bainahum, yin shiru na dukkan abin da ya faru tsakanin sahabban annabi. Sahabbai mutane ne, sun samu saɓani bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu 'yan hitintunu da suka faru, kamar yadda uwarka da ubanka suna nan cikin gida sukan samun saɓani ai wata rana ko yau da gobe. To sai malamai suke cewa a yi shiru dangane da saɓanin da suka faru tsakanin sahabbai. Su Allah ya riga ya ce yare da su. Allah ce laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim. Allah ya ce ya riga ya tuba, ya karɓi tubansu, radiyallahu anhum wa radu an. Kai kuma ka zo kana faɗin mutumci, wai kana cin mutumcin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shuru ake yi. Kuma aka ce ai shiru, kamar da 'yan Shi'a suke ganin to inda sun yi abun ƙwarai ana cewa ai shiru, haka suke bada shiru ake yi. Imsa, ka kame bakinka amma shajara, abin da ya faru tsakanin sahabbai. Kuma ba wai alkhairin ba yana komawa ne gare su, a'a, gare ka shike dawowa kai. Dan an ce ai shiru, wai ba wai yin shirun da aka ce ai ba, ana cewa a'a ai an ruha musu asiri, a'a ai alkhairin, a'a, wa kanka yake dawowa. Bari in ba ku misali. Da babanka da mammaka aka samu rikici, sai babanka ya kwancin kwana ya mare mamaka, ita kuma da nan sai ta yi kwancin kwana ita ma ta mare babanka. An yi marayya ko?
To yanzu ka zo kana ba da wannan labari cikin mutane, shine alkhairi gare ka ko kama bakinka? Saboda in ka ba mu labari za mu tashi mu ma wata rana da ka bata mini rai in ce kai tayi kai da nan uwarka ta mara ubanka. Ban kawo marin da baban yayi ma uwar, na uwar zan kawowa. To wannan abin yin shirun kan amfanin ba ga uwaye zai taya ba, amfanin ga wa zai dawowa gare ka kai, saboda gudun kai ma abin zai komo gare ka. Kun gane ko? Shi yasa ake cewa sahabbai shuru ake yi. Kuma ko an faɗi wani abu da ya faru tsakanin sahabbai, ana rinjayar da alkhairi ne, ba a yi masa sahabbai, ba a rinjayar musu da sharri. Duk abin da ya faru tsakanin sahabbai, kowane na kirdadan alkhairi ne kan abin, sai a samu kuskure. Kana zamne cikin abokanka, sai aka samu wani tsoho, kana zaune, sai tsoho yake wata rana babanka ya taɓa sace moton baban shi. Babanka wata rana ya sace ma uban shi moto. Ya ce babanka ya taɓa sata. Ina ya yi sata? Ya taɓa sace moton uban shi. Kenan kakanka ko? Ala sabilil misal. Yaya aka yi ka gane, kai lattizo ka gane sata babana yayi? Sai ka ce saboda na ga uban shi ya hito, ma'ana kai kakanka ya hito yana cewa maido moton nan, maido moton nan, in baka maido ba ina sa a kama ka, sai ya ki maidowa ya tayi shi. Ta wannan hanya ka gane cewa ya sata. Kaga wannan yana ɗauka abubuwa guda biyu. Kai kuma kana iya cewa ya aka yi, ai ba mamaki mahaifiyar shi ce ta aike shi ya amso mata saƙon, uban ya hana moton, shi kuma saboda darajar uwa da Allah da manzansa suka ce uwa tana da kaso uku na daraja kayan uba, ya sabci moton ya tayi. Kaga za a ɗauka tawili biyu ko abubuwa ne da suna. To haka sahabbai in sun yi wani abu tsakaninsu, to kana rinjayar da janibin alkhairi ne ba janibin sharri ba. Kaga shi wancan latizo ya rinjayar da janibin sharri, ya ce ubanka ya yi satan moton baban shi. Hujja shi cewa dan ya ce dawo ya dawo, bai dawo ba. Kuma yana ɗaukar wani tawili. Ni ne na ce jama'a na ɗauki alƙawalin gina masallaci cikin mutane. Yana ya ɗauka abubuwa guda biyu. Wani na ya ce kai wani riya ma yayi bai ta yashi gina ba a da labari, ba sai ya faɗi cikin mutane ba. Kuma yana iya ɗauka cewa ya faɗi ne dan a san da cewa ko da wani na so yayi, shi ya ɗauki wannan aikin. Abu ne mai ɗauka abubuwa guda biyu. Kuna ga to su sahabbai duk abin da suka faɗi rinjayar da alkhairi, duk abin da ya faru tsakaninsu, mutane ne kamar mu, amma ana rinjayar musu da alkhairi saboda Allah ya ce ya riga ya yarda su. To ƴan shi'a ɗabi'a su kenan. To kashi yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sahabbansa. Wannan wani karatu ne, wani darasi ne mai girma babba. Haka sahabbai suka rayu, haka musulunci yake. Musulunci ba wai ya zo ba ne dan a hole, dan a ji daɗi, dan a shakata, dan a hole a yi abin da ake yi. Ta wannan gabar, kamar yadda za ka gani yadda mun ka ɗauka shi musulunci, ba a ce musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Musulunci wayayyen addini ne, in akwai hali a yi, a ji daɗi in akwai. Shi ne amfanin samu. In kuma babu, ba a tsananta makai. Kuma sannan ba a cewa sai mun yi kamar yadda suwa da suka yi. Bari in baku abin da ke faruwa misali yanzu cikin masu sabkar Alkur'ani, matsalolin da muke fuskanta a cikin makarantun ne da 'yan uwa ke karantar da Alkur'ani wajen sabka, yanayin da ake jewa ɗalibai ciki, yanayin shiga da ake yi wadda ta saba ma addinin musulunci, kuma tsarin wasu da suke ya saba ma addini. Galibi yara masu karatun Alkur'ani zaka iska wani bi mahi yawancin su da talakawa ne. Sai a ce in za a sabka sai an cilasta ma yara wanga hika jikka 20, wanga hika jikka 30. Kana ji wasu har jikka 100 ake cewa su kawo. Duk abin da aka ba malami wallahi ba za a biya shi ba, amma tsanantawa da ake yi, kurakurai da ake samu wajen sabka Alkur'ani.
Kuma abun sai ya haifar da rashin karatun tataccen karatun gogagge ingantacce wa ɗaliban. Sai kowace makaranta alfahari take yi ta yi sabka duk shekara. Duk shekara sai mun sabkar da yaro 30, duk shekara sai mun sabkar da yaro. Akwai ma masu alfahari shekara so biyu suke sabka. To abun sai ya haifar da yaran ba sa karatu tataccen karatu. Kurum a zuƙe don amshi waɗannan kuɗin, a zuƙe don a ba yara shahada ta ƙarya. Wallahi akwai lokacin da na samu wani yaro yana harda, yana harda, an ba shi harda sai da ya wata 2 yana harda wata safaha da aka ce shi harda ci, wai dan sabka. Ranar sabka an gayyato mutane, an gayyato manya-manyan mutane a sa shi karatu, kuma a ba shi ƙira'a ɗaya daga cikin malamai, wai a ce shi koyi wannan ƙira'a. Kai ka shi taɓargaza da Allah. Yaro in ka buɗe mai Alkur'ani wani wuri kace ya karanta, sai ka shi karatu kamar ana ya gama huska, babu qabli babu ba'adi. Amma gashi an buɗe mai wata safaha wata 3 yana koyanta, wai ranar sabka. Shi yasa wani radda Allah ya tahi na asiri da safaha ta birkice, shikenan sai an ta ƙoƙarin a nemo inda safaha take.
Allah ba tambaya cikin wai wannan ya tabbata a sunna?
Wannan abubuwa ne da aka tsara, ba sunna bace. Sabka Alkur'ani ba sunna bace ba.
Yin biki na
Yin wannan biki da ake yi ba sunna bace. Masu yin shi suna kawo wasu 'yan hujjoji na cewa dan a ƙarfafa yara, kuma marmakon a ƙarfafa yaran sai ya koma ana dallasar da yaran. Wallahi malami babu wani aiki na duniya wanda ya kai darajar malamin da ke karanta da Alkur'ani. Babu wani aiki mai daraja duniya wanda ya kai girman mutum ya ɗauko Alkur'ani ya karantar da wani. Malamai masu karantar da Alkur'ani, wallahi kuna da aiki mafi tsada a cikin duniya, amma kar ku bari wannan abin ya lalata muku ni wannan aiki naku. Dan ai ta kawo muku ɗalibai cikin makaranta, dan ai ta kawo muku yara, ai saurin sauka akai, saurin sauka ake yi wa ga makaranta. Duk shekara sai an yaro yaro 30, yaro kaza, sai abin ya koma neman kuɗi, saboda kuɗin da muke tarawa na saukar yara, saboda tuwahin da ake kawo mana. Babu wani malami da zai ce ma sauka Alkur'ani sunna ce, a tara mutane a yi biki, wallahi babu shi. Duk wanda ya ce ma, wallahi maganar banza ce faɗa ma. Ba a taɓa samu ba. Karatu ne karatu ne wanda yana da wannan karatu ne wanda ya kamata kowane karatu a shirya mishi muhadararsa, musamman kan wannan ɗabi'a ta 'yan ƙaliƙato da wannan ɗabi'a ta 'yan shi'a da kuma wannan mu musulmai da muke da'awar addinin, muna ƙoƙari wajen mu karantar da 'ya'yanmu da ƙannanmu da 'yan uwanmu karatun Alkur'ani, sai ya zamanto sai mu lalata abu, mu kyautata, mu lalata niyyarmu saboda neman kuɗi, saboda waccan makaranta ta yi, saboda waccan makaranta ta yi, mu ma bari mu yi don mu samu kuɗi, don mu ba yara shahada. Kuma illar abun, yaran da an ba su wannan shahada shikenan sai su zo su yi mata wani ƙaton madibi, a yi mata tabulo a rataya cikin ɗaki, shikenan ya tsaye da karatu, ya sabki. Marmakon a ƙara ƙwarin gwiwa a nuna ma yara, a'a, yanzu ya riga ya sabki, in mata na sun riga sun sabki. A yi ta nunawa, sai ka aure yarinya wadda an ce ta sabki Alkur'ani, sai ka iske. Allah ka samu dace. Ɗazu ɗazu nake jin sanarwa ana cewa ɗan uwa Malam Shu'aibu lokacin aurensa yayi, muna mishi addu'a Allah ya nuna mana wannan rana. Ina jira Asabar aka ce ko? Eh? Zai magana wai kuna. To Allah ya sa wannan ya zama to alkhairi, kuma Allah ya nuna mana. Waɗannan samarin da muke tare da su samari ne masu ƙoƙari ƙwarai cikin wannan aiki da karantarwa da ake yi a cikin wannan gari, a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Suna ba da ƙoƙarinsu da himmarsu da kuɗinsu da iliminsu da dubararsu wajen yaɗa da'awa. Ba wannan majalisi kaɗai ba, dukkanin wani majalisi da ake karantarwa za ka iska suna sahun gaba wajen ɗaukar karatu, wajen sayo wasu abubuwa da dukiyoyinsu da kuɗinsu domin yaɗa addinin Allah. Yanzu kuna ganin waɗannan abubuwa da aka sayo, ni ban san da su ba, yanzu ne daga waɗannan kwaca-kwacai. Ban da labari suka sayo su. Da wani ɗoke-ɗoke da suke yi, galibi ba mu muka sa su ba, suke yi. Kuma za ka iska suna ɗaukar karatu suna yaɗawa cikin wurare. Ba mu muka sa su ba, kuɗi ne ake sawa wannan wuri. Duk lokacin da kaga an turo karatu, su suke turawa. Ni yanzu haka ina yin shekara guda ban tura karatu na ba.
Amma duk karatuka za ka ta ganin karatuka ga sunan suna tuturawa, kuma suna kawo kayan aikin su da komi su zo su tsara. Wannan ya cancanci a yaba musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kudi ne ba kaɗan ba. Wannan abin yanzu aka ce mutum ya sai shi, mutum ya tambaya zai sanin kuɗi ne ba kaɗan ba fa. Wallahi kuɗi ne ba kaɗan ba. Waɗannan na'urori da suke ɗauka da su, na taɓa sayan kamera da nake ɗauka karatu da abin da na saita jika 800 na saita. Wani in ya ga wani abu a ashe sai shi dibin kuɗi ne kaɗan. Wallahi waɗannan kayayyakin da kuke gani tsada gare su. Yanzu wannan micron abin da yake kusan jika 40 yake. Wannan abin da kake gani gashi, wanda in an kare sai ka yadda shi ka abin nan. Kuɗi ne masu yawa suke sawa suna irin waɗannan ayyuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ba da misali ne, ina ba da misali ne, kamar wani bi ƙoƙari in ba mutum ke yin sa ba sai mutum ya ga ba komi ne ba. Waɗannan ai musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Su sa dukiyarsu kuma su zo su sa lokacinsu kuma su zo su sa rayuwarsu kuma sannan su zo su yi tsaitsayin daka su gyara abin su tutura ma mutane. Ba dan suke amfana ba, ba kuɗi ake tara musu ba, a'a, lada ce suke nema. Kamar kowa yana ba da gudunmuwarsa don ya samu tsira gaban Allah. Duk halin da kake ciki, yi ƙoƙari kai ma aikin Allah hidima kafin wannan dama ta kubuce maka. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a Allah ya nuna mana wannan rana da za a auren wannan dan uwa Malam Shu'aibu. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran ƴan uwa gaba ɗaya waɗanda suke ba da gudunmuwa. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Da mu da ke halarta wannan majalisi, Allah ya sa mu yi danshi kuma Allah ya ƙara mana ikhlasi. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfanar da mu shi, inda muka kuskure Allah shi yahi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.